Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 12. Dakta ya murmushi. Babu laifi ko kaɗan soja. Ai Allah bai haramta maka ba. Sai dai dan Allah ka tausaya wa Safiya. Ka zamto adali a gare ta. Ka yi duba zuwa ga zumuntar iyayenku da kuma halaccinta da haƙurinta a gare ka. Mejo ya numfasa. Ina girmama Safiya. Ina ƙaunarta. Ni ba yaro ba ne, na san abin da nake. Sannan na ɗauki auren da zan yi a matsayin ƙaddara. Ban taɓa kawowa. Sai ya yi shiru kawai yana mai lumshe idanu cikin tunano fuskar nan ta Khadija mai matuƙar tafiya da tunaninsa. Ka zurfafa da yawa abokina. Har yanzu abin yana bani mamaki. Wannan wace mai sa'a ce? Mejo ya murmushi. Murmushinsa yakan zama abu mai wuyar gani. Hakan ya sa duk sanda ya yi shi, gaba ɗaya sai kyawun fuskarsa ta ƙaru. Miƙewa tsaye. Na faɗa maka, ba yanzu za ka santa ba tukunna. Zan shigo nan da wasu kwanaki. Dakta ya miƙe. Haka suka jera suna hira har wajen motarsa. Da sauri sojan ya buɗe masa ƙofa bayan ya gaida dakta a ladabce. Suka yi sallama ya tafi. Gaba ɗaya wani ɗari-ɗari take jinta, musamman ma da yake bata saba ya faɗan ƙaramin gyale ba, sai a yau da Farida ta tilasta ta. A cewa ta kwalliyarta ta fi dacewa da ɗan madaidaicin gyale. Tsaye suke tare da sauran ɗaiɗaikun 'yan mata waɗanda ke jiran isowar mota, wasu kuwa samarinsu suke jira don tafiya da su. Khadija na tsaye a gefe tana kallon hotuna a wayar Farida, wacce Farida da kanta ta buɗo mata, ganin bata iya ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi ga abin da take. Ta shagala har ma ta mance da fitowar waɗanda take jira. Ranta fari ƙal, abin mamaki yake bata. Ashe haka waya ke da daɗi? Ji da yadda mutane ke kyau kamar wanke su aka yi. Bata ji shigowar mota ba, sai ganin hasken fitila ta gefenta. Ganin yadda sojoji biyu suka yi saurin nufo motar ya tabbatar mata da mai gidan ne. Ta ja baya kaɗan cikin faɗuwar gaba. A hankali ya sauke gilashin. Idanunsa ya sauka a kanta. Dan ƙwayoyin idanunsa suka sarƙe da juna. Wataƙila saƙon da yake ƙoƙarin isarwa koyaushe ya soma tasiri a gare ta ita ma. Ganin da ya ita ma bata ɗauke idanunta ba. Sai dai kuma kamar tunaninsa tuni ya mata da wani abu. Da azama ta ja baya sosai. Ƙarshe ma ta juya da saurinta ta koma ciki. Sai dai kicibis da da su Farida ya sa ta dawowa baya a dole. Ta ƙara kai dubanta ga ɓangaren su Mejo. Ya fito, sai dai ko kusa bai bi ta ƙofar da suke ba. Sai ta ɗaya ƙofar, wacce kai tsaye za ta miƙa shi falonsa. Sorry sister, kin gaji da jiran mu ko? Mu je, ai motar ma ina ga ta iso. Dole ta juya suka tafi. Safa da Marwa ya so mai a ɗakinsa, lokaci ɗaya kuma yana rage kayan jikinsa. Ta ya ma za a yi haka? Ya faɗa a fili, wanda ya daidai da shigowar Momi da saurinta jin dawowarsa. Ta yi mai sani da zuwa kafin ta soma ƙoƙarin taimakonsa. Yaron nan wani irin shirme yake? Wace irin bidi'a ce haka? Da izinin wa ya shirya wata dina? Momi ta numfasa. Ka yi haƙuri, babansa ne ya shirya masa. Duk laifin barista ne. Mejo ko takaici da kishi ke ɗawainiya da shi. Ya ma Khadija za ta fita da waccan ubar kwalliya? Gaba ɗaya sai ƙanin nasa ya ɓata mishi rai. Ya ja guntun tsaki ba tare da ya ce ufan ba. Ƙwalla ce ta ba idanun Khadija, ta yi dabarar ɗauke su da hannunta, ganin hankalin safari da baya gare ta. Wannan masifa da me tai kama? Ita kan me ke damun kwakwalwarta? Me yasa ta biyo mafarke-mafarkenta har ta shaƙu da mutumin nan? Me yasa duk tarin matasan da ta gani daga buɗewar idanunta har zuwa yau ba ta ji komai game da su ba, sai akan wanda a haife ya haife ta? Me hakan ke nufi? Ina ita ina mijin Momi, mahaifiyar ɗa mai karamci irin Yaya Kamal? A'a, ba za ta zama butulu ba. Dole ta hana idanunta bacci ko don ƙauracewa mafarki da daɗi. Sun isa wajen walima a ɗan makare, da har amarya da ango sun shiga. Ko da suka shiga sai da ido ya dawo kansu, sakamakon kowa yana zaune an soma shagali. Hashim daga can gefe yana zaune cikin manyan abokan Kamal, cikinsu kuwa har da Aminu. Gaba ɗaya ya kasa ɗauke idanunsa akan Khadija. Bai ankara ba ya ji tafin hannu ya rufe masa idanu. Tsaki ya ja, ya kautar da hannun. Dr. Ashir ne, hararsa yi, suka yi dariya. Wannan kallo haka? Sai ka cinye yarinya ai. Kai Aminu, ka yi siriki fa, ƙanwa ka yake so. Hashim ya dubi Aminu da murmushi ɗauke a fuskarsa. Ashe ma yayanmu na kusa. A taimaka min kada in kamu da ciwo. Ban sanya aka yi ba na ji yarinya nan ta shiga raina farar ɗaya. Fatan dai wani bai riga ni ba. Aminu ya murmushi. Haka nan can ƙasa ransa ya taya ƙanwata sa murna ƙwarai.
Domin kuwa samun mutum irin Hashim mai kyawawan hali da yawan sakin fuska ba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai duk santa da Hashim ba zai iya tilasta ta ba. Kada ka damu, ba ka da matsala daga gare ni Hashim. Idan har Khadija ta amince da kai, kana iya neman aurenta. Dan daɗi, Hashim ya miƙa masa hannu suka cafe suna dariya. A can gefe kuwa hankalin Khadija ya tafi ga kallon ma'auratan nan. Hasina da Kamal. Sun yi kyau har sun gaji. Ita kan bata taɓa ganin ma'auratan da suka yi matuƙan dacewa da juna ba kamar su. Gaba ɗaya idanunta sun gaza ɗaukewa a kansu. Murmushi ta sake, kafin kuma idanunta akan Kamal ta gangara tunanin mahaifinsa. Wai dan tsaurin ido ma irin nata, ta rasa wanda za ta so sai mahaifinsa? Ya Allah! Fuskar amarya Hasina ɗauke da murmushi, tana ta wulƙita idanunta akan mutane, har idanunta suka hasko mata Khadija, wacce ta yi ƙuri da ido tana duban Kamal. Ta yi azama duban Kamal, shi ka hankalinsa yana ga wasu abokan aikinsa waɗanda suka iso wajen suna gaisawa. Kishi fal idanunta. Kamal ya ji yatsunta a cikin nasa, hakan ya tilasta musu juyowa gami da ƙura mata idanu cikin matsanancin so da ƙaunarta. Ganin idanunta ba a kansa yake ba ya sanya shi bin wajen da take kallo da ƙwayar idanunsa. Cikin kuma rashin sa'a, lokacin Khadija ta ɗauke idanunta daga ɓangaren su. Ya dai fahimci Khadija take kallo. Ya yi murmushi gami da matsa dab da ita, sai tunkunan ta yi magana. Khadija ko? My second wife. Ta yi azama dubansa fuska a ɗaure, ƙwalla ta cika idanunta. Ganin haka ya azama zaro tishi ya goge mata sannu-sannu kada ya ɓata mata kwalliya. Kawai sai sowa da tafi raf-raf suka ji a kansu da hasken kamara. Wannan ya ba su tabbacin idanun mutane yana kansu. Ta kau da kai gami da ƙoƙarin zare yatsunta a cikin nashi, amma ya ƙara damƙe su. Bai so ya rabu da jin abin da yake ji. Ita ko gaba ɗaya ta kasa sake ranta har aka tashi. Sai bayan sun keɓe a motarsa ne ya samu damar rarrashinta, irin wanda ba za ta iya kaucewa ba. Bai bar ta ba sai da ya tabbatar jawabansa sun ratsa ta, hakanan ta haƙiƙance lalle wasa yake mata. Sannan ta sako har tana dariya. Kamal ya kwantar da kanshi akan kujera yana duban yadda amaryarsa ke faman sheƙi. A duniya baya jin zai so wata mace kamar irin son da yake wasinarsa. Ya girma ya rayu da santa, baya jin ko da wasa zai iya daina. Bai dawo hayyacinsa ba sai da ya ji an ƙwanƙwasa gilashin motar. Ya buɗe gilashin. Kai wai wani irin ɗan iska ne? Dama haka ake yi amarya da ango su shige mota ba tare da sun yi sallama da jama'a ba? Kamal ya yi dariya. A kanmu za a fara ko, sweet wife? Ya da dai kunya ta sa ta rufe fuskarta. Fita ya ce ta zauna ta huta. Hakan koyi mata daɗi, ta cire takalminta mai shegen tsini don gaba ɗaya ya takura ta. Kamal ya ta sallama da jama'a suna tafiya. Aminu ya mishi sallama. Amma dai zaka bar Khadija ta kwana a gidan momi ko? Dare yayi, bai dace a kwankwasa su baba ba. Aminu ya jinjina kai. Dama shi shagon da yake sauka a nan ƙofar gida yake. Ba komai, bara na ganta. Khadija bata so hakan ba, dole dai ta amince. A gabanta yayanta ya bar wajen tare da Ashir, wanda suke unguwa ɗaya. Haka ta bi su Farida zuwa gidansu. Hashim duk hange-hangensa bai hango ta ba. Ƙarshe Kamal ya tabbatar mishi sun tafi. Dole ba don sa ransa ba shi ma ya bar wajen. Kamal ne ƙarshen tafiya. Ko a ƙofar gidan sa Hasina da kyar suka yi sallama, ji yake kamar ya haɗiye a basa don so. Tun Khadija na ɗari-ɗari har ta saki jikinta a cikin su Basma da wasu ‘yan mata uku waɗanda suka kasance ‘yan uwansu ne. Hirar da suke yi ta ɗauki hankalinta. Gaba ɗaya hira a kan samarinsu ne. Tun mallakar wayar Farida ta soma hira da samari ba tare da sanin daɗi ba. Daidai da ita ma momi ba ta sani ba. Shiru tai tana sauraron yadda kowace ke zuzuta masoyinta. Abin sai burge ta yake matuƙa. Ji take ina ma ita ma tana da wannan damar. Ina ma soyayya ta bata faɗa inda ba muhallinta ba. Da babu abin da zai hana ta soyewa. Ba su suka kwanta ba sai wajen ƙarfe 1. Ta yi nisa da bacci ta soma mafarkinsu kamar da yadda ta saba. Dole ta farka tana numfarfashi. Sannu sannu komai yake da mata a kwanya. Ta ji hawaye sun zubo mata. Ta yi duba ga su Farida. Bacci suke abin sa hankali kwance. Wannan karan mafarkin ya bata mamaki. Riƙe da yatsun hannunta na dama, Mejo Muhammad ne. Hakan ya sanya ta juya ta yi duba zuwa ga fuskarsa. Amma sai ta ga hawaye shaɓe-shaɓe. Kar ki guje ni. Kar ki ƙwari kanki ki ƙware ni. Ki duba da zuciyarki. Ki taimaka ki bata abin da take muradi. Ta warce hannunta. Ba na son ka, ba na son ka, har abada ni ba taka bace. Ka ga wancan? Ta yi masa nuni da wani dogon mutum. Shi ne mijina, ba na son ka. Gabanta ya faɗi da ta gama tunano mafarkinta.
Ya aka yi bacci ɓarawo ya sace ta bayan ta ɗaukar kanta alƙawarin dainawa? Kawai sai ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Ta ɗauro alaula ta fito. Idanunta yana kan agogon bango. 3 saura minti 10. Ta yanke shawarar yin sallar istihara kamar yadda tuntuni ta haddace addu'a tun a wajen Kairat. A sa'ilin da take zaman gida. Ita ke yawan yi kan lamarinta da Malam Faiz, har dai Khadijan ta matsa sai da ta koya mata. A hankali ta dinga koyar da ita har ta iya. Zaɓi ta nema akan wannan lamari nata, kamar da yadda babu ranar da za ta yi sallar farilla da nafila ba tare da ta roƙi Ubangiji akan wannan al'amari ba. Sai dai me? Tana jin sassauci daga barin tunaninsa? Zuciyarta tana risana daga barin begensa? Ko tana mance shi kamar yadda koyaushe take fata? Amsa ta bata wuce a'a ba. Babu ɗaya da ya kasance. Koyaushe ƙara raya lamarin ake a zuciyarta. A sannu a sannu ta ci gaba da hailala da istighfari. Idan ta yi wannan sai ta kamo wancan. Hade bata ankara ba bacci ɓarawo ya ƙara lallaɓo ya sace ta a nan kan da duma. Abu ne da suka riga da suka saba a gidansu. Tashi sallah asuba. Amma ko kaɗan bata yi mamakin makarar da ta yi ba, domin ko sai da Farida ta tashe ta. A lokacin ma gari ya soma haske. A firgice ta cire hijabinta ta faɗa ta ɗauro alaula. Tana cikin yin azkar gaba ɗaya 'yan matan suka fito domin kama aikin kari. Ita kaɗai suka bari, bayan ta kammala nan ɗaya da duma ba tare da ta cire hijabin ba ta fito. Ta zo tsakiyar falo ya shigo gidan. Dawowarsa kenan daga masallaci, hannunsa riƙe da tasbah. Yana sanye da doguwar baƙar jallabiya. Gaba ɗaya Mejo ya tafi da tsaho da ƙibarsa. Cikin nan a shafe kamar baya cin abinci. Ba shi da sanƙo ko kaɗan. Hakanan gashinsa bai yi yawa ba, daidai shekarunsa. Ta yi azamar risina ta gaishe shi ba tare da ta yarda ta ƙara kallon shi ba. Ya amsa mata da barka dai Dija, kin kwana lafiya? Dija, gaba ɗaya ta dabarbarce. Laɓanta ke motsi sai dai ta gaza cewa komai. Shi ma bai tsaya ba kawai ya gaba. Ta bi bayansa da kallo. Zai murɗa ƙofa ya juyo gami da sakar mata murmushi, wanda tunda take bata taɓa gani ba a tattare da shi. Da sauri ta hanyar kicin har tana tuntuɓe. Ta yi tsaye a ƙofar kicin ɗin bayan da ta saita kanta, kafin ta faɗa ciki da sallama. ‘Yan matan waɗanda suka amsa sunan Amina da Aisha, yara ne a wajen ƙanwar Dadi. Sai Basma, suna ta aikin fere dankali, yayin da Farida ke faman yayyanka kayan miya. Ta ƙarasa suna yi suna hira. Komai burge ta yi, yadda suke tsarawa. Babban burinta yanzu bai wuce ta mai da hankali wajen koyon girki ba. Hakanan babu laifi mamanta ta iya girke-girke. Ta kuma fahimci matsalar babu ke sanya ba ta yin wasu nau'ika na girke-girken. Sai da suka kusa kammala sannan momi ta shigo, ƙamshi sai tashi yake. Ta cakare cikin wani boyar ruwan kunkumadi, ta kashe ɗauri. Yadda take ji da gayu ba za ka ce ita ta haifo ƙaton saurayi kamar Kamal ba. Gaba ɗaya suka gaishe ta, ta amsa fuskarta a sake. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da tana cikin farin ciki. Khadija ya baƙunta? Murmushi kawai ta bata ce ufan ba. Suka jera komai akan tebur. Fadil na ganin Khadija ya makale mata, lallai tare da ita zai yi kari. Abin ya bata dariya, ta murmusa. To ina zuwa. Haka kawai ta ce sannan ta shige ɗaki. Har tsawon mintuna 5 ba ta da niyyar fitowa. Ya takan abin kunya ne a ganinta ta zauna cin abinci akan tebur tare da su momi. Ga kuma rashin sabo. Anti Khadija, murya Basma ta katse ta bayan ta yi sallama ta amsa. Ki zo in ji momi. Ta amsa da to ba tare da ta cire hijabinta ba, ta bi bayanta suka fita. Gaba ɗayansu suna kan tebur ɗin, har da ango Kamal, wanda ya wankansa fes ya haɗe cikin wata dakakkiyar shadda ruwan ƙasa. Ya sakar mata murmushi ba tare da ya ce ufan ba, sanin halin mahaifin nasa da ya wanda ya hane su surutu yayin cin abinci. Ta durƙusa a gefen momi. Momi gani, ya kike yin abu kamar wata baƙuwa ne? Zauna Khadija ki ci abinci. Ga Fadil har ya gaji da jiran ki ya soma ci. Ta ɗan yi murmushi, mutumin nata kamar ba shi ya mata murmushi ba ɗazun. Kai ka rantse ma bai san da ruwanta a wajen ba, yadda ya matuƙar ɗauke kai. Abincinsa kawai yake ci. Ko da ta zauna nan ɗin ma a sace yake kallanta, haka nan baya bari su ido huɗu da ita. Ita kan bata wani sake ba, shayin da Farida ta haɗa mata a kofi ma kawai take kurɓa. Ya tashi tsam bayan ya kammala, ya dubi Kamal. Ina jiran ka idan ka kammala. Daga haka ya kwashi wayoyinsa ya sashensa. Sai fa a lokacin hirarsa ta ɓarke. Yi suke, amma ita Khadija daga gaisuwa da ta yi ga Kamal, bata ƙara magana ba. Ita ma 'yar son hira ce, sai dai hirarta sai da waɗanda ta saba.
Da dai a ce a ɗaki suke su kaɗai babu Momi a ciki. Momi na barin wajen Khadija ta dubi Kamal. Ya Kamal, dan Allah ka kira min mama. Ina son mu gaisa. Kamal ya yi murmushi. ‘Yar mamanta, ashe ba ki taɓa kwana wani waje ba idan ba gida ba ko? Ya kamata a ce ke ma ke riƙe waya ƙanwata. Ta yi murmushi, Farida ta yi caraf. Kuma fa tana so wallahi yaya, kada ka so ka ga yadda take jagwalgwala tawa jiya. Khadija ta harare ta, suka yi dariya. Lokacin ya miƙe bayan ya danna mamanta kira. Kar ki damu, kina da Kamal ai. Gashi nan na danna, ki gaishe ta, ina zuwa. Ya bar wajen ya sashen daɗi domin amsa kiransa. Khadija ta gaisa da mamanta, sai ka ɗan yi hirarsu, ta tabbatar mata da an jima kaɗan za ta dawo. Daga nan suka yi sallama. Ba ta sha wuyar kashewa ba, ta ƙura hoton jikin wayar ido. Kamar wasu taurari sai haska suke. An yi musu hoto ne a lokacin da Kamal ya kara bakinsa a dab da kunnen Hasina yana mata magana. Ga wanda bai je wajen ba, idan ya gani sai ya rantse sumbata ta yi. Ita kuwa fuskar babu alamun fara'a, sai dai yadda ta turo baki kamar tana shagwaba, hakan ya ƙara mata kyau. To waye ya ɗauke su? Ta tambayi kanta, sai kuma ta ba kanta amsa, mai yiwuwa wani cikin abokansa ne ya tura masa. Duye da Khadija ta so tafiya, hakan bai samu ba. Saka matsa akan sai ta tsaya ta ga gidan amarya. Dole ta bi su zuwa gidan sa Hasina. Daga nan suka ɗunguma kai amarya wajajen 7 na dare. Bayan an kammala an soma tafiya, ta fito tana neman ta inda za ta ga yayanta su tafi. Alhamdulillah, cewar Hashim da ke tsaye a jikin motarsa tare da Ashir. Ango wanda ya matsa su kawo shi da wuri yana cikin motar da su Aminu suna chapta. Menene? Ga wacce nake ta lalube. Yau ba zan bari ta sabace min ba, sai na gaya mata abin da nake ji game da ita a raina. Ashir ya yi dariya kawai. Dama shi ɗin ma zaman jiran Farida yake, wacce ta sun haɗe. Duk da kuwa ita ɗin ba wani sosai take son shi ba. Ta juya ganin babu ta inda za ta hango yayan nata. A daidai lokacin ta ji sallamar mutum a gefenta. Ta juyo, gabanta ya faɗi yayin da ta ido huɗu da wani matashi mai siririn fuska. Baƙi ne, amma ba ƙirin ba. Ya haɗe cikin shadda bulu wacce aka yi wa ɗinkin boda. Haka kawai ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Ba ta jin yau ne karan farko da ta so maganin wannan gayan. To sai dai a ina? Ba ta da amsa. Ganin ba ta da niyyar amsawa ya sa ya ƙara matsowa kaɗan gami da yin magana. Khadija, dan Allah za ki iya bani ko da minti 3 ne a cikin lokacinki? Ni aboki ne ga Kamal. Sunana Hashim. Da nan fasa, ai kuma ba ta jin za ta iya ƙin sauraron shi tunda har ya ambaci Allah. Haka nan kuma ta ji aboki ne ga yaya Kamal. Ƙwarai ta ji yana yawan ambatan Hashim idan yana waya, amma ba ta san shi a zahiri ba. Ta ɗan saki fuskarta. Ayya, babu komai. Ya sakar mata murmushi wanda ya masa kyau a fuska. Saka ɗan zagaya baya can gefe inda baya yawaitan mutane suka tsaya. Khadija, na san ba za ki rasa jin sunana a bakin Kamal ba, kamar da ke ma nake jin sunanki da labarinki a wajen shi. Ta ɗan murmusa. Haka ne. Ya jinjina kai shi ma murmushi ɗauke a fuskarsa. Ko da yake dai, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi ko? Bai saurari amsa ta ba ya ci gaba. Cikakken sunana Hashim Ma'aruf. Ma'aikaci a garin Abuja ne, sai dai a nan iyayena da dukkanin dangina suke. Allah ya jarabce ni da son ki Dija, tun farkon ganin da na miki a gidan su Kamal. Ina fatan wani bai riga ni ba, ko da an riga ni, to fa matar mutum. Suka yi dariya. Eh mana Dija, insha Allah za ki kasance mata a gare ni. Ni dai a samar min waje ko yaya ne a cikin kyakkyawar zuciyar nan taki. Jikinta ya sanyi, ta ɗan saci kallonsa, shi ma idanunsa a kanta yake. Dole ta kau da kanta. To idan ma bata amince mishi ba, wa take da shi? Bayan haka, yaya Kamal yana da kima da daraja a idanunta, ba za ta iya watsa mishi ƙasa a ido ba. A wannan shiru na Khadija babu irin abin da Hashim bai raya a zuciyarsa ba. Sai dai kuma furucinta ya zo mishi a bazata. Haka nan yawa kunnuwansa daɗi matuƙa gaya. Yanda ta ce ba komai, Allah ya mana jagora. Ya numfasa. Amin Dija. Ta yi azama ɗauke kanta daga gare shi. San ba ta so ya dinga kiranta da Dija. Babu wanda ke faɗuwa a ranta idan ya furta sai Mejo. Saura kuma a bani lamba ko yadda idan na tashi kawo ziyara ba zan sha wahalar nema ba. Gashi kuma bana son na ta kewa zazzakan murya nan taki. Ta lamshe ido kaɗan kafin ta buɗe su. Ba ta sanya aka yi ba hakan ya zama mata sara tun lokacin da ganin ta ya dawo. Haka kawai ta sabarwa kanta da hakan. Hashim wanda ke ganin kamar ma da gayya ta gaba ɗaya sai ƙara matowa akan ƙaunarta. Ka yi haƙuri ya Hashim, wallahi ba ni da waya, gashi kuma ban riƙe lambar mamana ba.
Sai dai kana iya tambayar Yaya Kamal, yana da lambarta. Mamaki, kamar ki yanzu baki da waya, Dija? Ta yi gefe da kanta game da rintsa idanu, kafin kuma ta buɗe su ta sunkuya da kanta ƙasa. Da Allah ina neman alfarma a gare ka, ka dinga kirana da Khadija. Babu sunan da ya fi min daɗi kamar sa. Ba na son Dija. Ya yi shiru, kawai sai ya ji ta burge shi. Ya yi murmushi, an gama, ranki shi daɗe. Sai ka ɗan taɓa hira kaɗan, ta ɗan labarta mishi asalinta, kafin suka yi sallama. Wannan karan ko kusa bata kwana ba, kayanta kawai ta biya suka ɗauko, sannan suka bar unguwa. Tare da yayanta suka wuce a mota Ashir. To fa, ga dai manema nan ko ta ina. Khadija kuma ta zama allura cikin ruwa. Kowa ya mai rabon? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.